Mugun miji kashi na huɗu. Ni fa ba wani kunyar ka da nake ji, kawai na tuna akwai abin da zan yi ne. Kin yi min kyau sosai. Adon ya karɓe ki truly, kina da kyau. Kar ki tunanin wai kyan naki ne yasa na ji ina son ki. A'a, na jima ina monitoring ɗinki a gurin nan. Ajin ki ne ja ra'ayina a kanki, ina son mace mai class. To ni bana son ka. Na sani, sai dai ke baki sani ba kina so na ke ma. Na rare shi nace mai ƙarya. Da ya tashi ya ɗauki wayar shi ya miƙo min, da Allah ki samun lambar wayar ki, zan kira ki anjima, yanzu ana jira na a set ɗin mu. Sai da na yi tunani kusan minti 5 sannan na bashi lambar wayar tawa, ya yi min godiya sosai sannan ya tafi. Kan gama yi min text message sau ba adadi na soyayya, gaba ɗaya ya ɗaure min kunyata, yar ƙaramar ƙwaƙwalwata da ya kamata in yi focusing akan karatu ya gurguje min ita gaba ɗaya. Na shiga kogin tunani shi da shauƙinsa. Cikin ganin lokaci ni da Samir muka yi wani irin sabo da juna, har ta kama wani lokacin ma ni da shi mukan je set ɗinsu da ke scriptwriter ne, yana bani sha'awa sosai. Ɗabi'unsu masu kyau ne, yana da girma gaba ɗaya, yana girma na gaba da shi. Ya iya kwalliya, ado, magana, ga fara'a, ga basira, not knowing yaudara yake yi. Eh, na san na kamu da yawa. Idan na ce kamuwa, ina nufin irin kamuwar na wadda ake cewa kamun kazar koko. Soyayya ce muke yin ta a ɓoye ni da Samir, dan na san daga ranar da aka gane a gida, daga ranar komai nawa ya tsaya, dan sai na da ku sosai ba sassauci, dan kullum sai yayuna sun jaddada min in mai da hankali na akan karatu na. Abun ma kullum faɗin shi a kaina kenan ɗaya. Mama na, ki karatu da Allah, ina son ki ilimi mai zurfi kamar sauran yayunki, kar ki biye soyayya, kar ki abin da zai sa in yi fushi da ke. In aure kike so, akwai lokacin da zan miki, dan Allah kar ki bani kunya. Duk da wannan faɗa da nasihar da Abu ke min, ban iya yaƙi cewa soyayyar Samir daga cikin zuciyata ba. Duk da na lura shi mutum ne mai son kulle-kullen mata, amma ban damu ba. Kawai na yi amanna da cewa dan yana mu'amala da actors ne, yana cikin harkar fim, shi yasa yake mu'amala da su, amma na san zai rena. Kawai dai na yarda da shi ne 100%. Akwai sanda na gaya masa ƙudurina akan rubutu, ina son rubutu sosai, min dabara ya ce in bashi guda ɗaya zai duba ya gani, zai taimaka min na zama shahararriya a harkar rubutu. Da ranar ne komai ya fara. Ashe a lokacin Samir ya soma aikin da yake da niyyar yi a kaina, maybe ma da niyyar shi kawai ya yaudare ni ya tafi. Sai kuma kila ya canza shawara, me zai hana ya dinga amfani da ni, ma'ana ya dinga amfani da baiwata ta rubutu, yana samun su suna a industry su. Ranar da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata ita ce ranar da Hamma Saifullah ya gani ni da Samir a Munji Park. Na bi shi ne bayan dogon magiyar da ya min kan na bi shi shooting ɗin wani fim. Sai dai ina ganin yanayin labarin na ga irin rubutuna ne da ya karɓa a zuwan zai karanta, amma da yake bayan da wayo, kwalwata bata kawo min komai ba. Haka na zo na ban san lokacin da ya ja ba har an tashi daga class ɗinmu ba a computer school. Emily, jiya ne dan ganin wai mai kira na a sunan wurin. Wuƙi-wuƙi ne da idanuwa na cike da tsoron abin da zai biyo baya. Da kyar na tsaya haɗin yawuna, kasa cewa komai ne. Nan da nan idanuna ya tari ruwa, jiran mari kawai nake. Me kike a nan? Me training center ɗin da kike zuwa? Amma don Allah ka yi haƙuri. Tsayawa tsawa ya daka min. Ki faɗa min me ya kawo ki nan? Kuma ke da wa kika zo? Hamma, Emily, na bar ki kaɗai ko? Bari na bar ki kaɗai ko? Bari na zo na kai ki gida. Kin ga yamma ta yi sosai. Harshe na datse, na runtse idanuwa na gam. Na ji wani irin buguwar zuciya ta ziyarce ni. Wannan shi ake kira da tashi hankali wanda ba a sami shi rana. Na shiga uku na. Abin da kike yi kenan da sunan zuwa makaranta? Emily, waye wannan? In ji Samir. Okay, da shi kika zo kenan. Ban san ma me zan ce masa ba, kawai na sadakartawa ta riga ta ƙare. Har muka je gida, Hamma Saifullahi bai mun magana ba, bai kuma ce min komai ba. Tun da ya janye daga faka ya sani a motar shi kuwa, ban ƙara kwakwaran motsin kirki ba, duk na yi wani irin abin tausayi da ni wallahi. Na san yau tawa ta ƙare a cikin gidan nan, wayyo Allah na. Allah ya ji kanki nanata. Na san da tana nan tabbas ita ce mai ceto na, gashi ta tafi inda ba a dawowa. Ba wai fa ina tsoron raba yanda za a yi da Samir ba ne ba, a'a, ni lafiyar jikina ce bana son a taɓa, ko da ma tsoron duka nake, bana son in ga ana taɓa min lafiyar jikina wallahi. Ban san ma mun ƙarasa gida ba, ya mun tsawa, fitar min daga mota, ki shiga man fiyalo ki jira ni. A ciki kuma wallahi kika ki bin abin da na ce, ma'ana kika gudu ɗaki ko kika rufe kanki, na rantse da Allah sai kin yi mamakin irin abin da zan yi miki. To Ahmad, dan Allah kai haƙuri, ba zan kuma ba. Shi ma ba zan kuma kula shi ba, dan Allah kai min rai. Kamar uzuri, ka bani wannan damar, wallahi tsotsai ne wannan ne ma fa.
Dan Allah ka yafe min, Hamma. Na saki kuka sosai. Da gidanmu babu mai ɗaukar zafi irin Hamma Saifullahi, kuma babu mai tausayi da tsoron sauka irin shi. Wannan shine soft corner ɗin shi. Na san in na yi mishi kuka na dame shi da magiya zai iya haƙura. Shi yasa ma tuntuni ba wani magana ba a hanya lokacin a hasale yake. Har ƙasa na tsuguna ina neman afuwar shi. Na ɗaga hannaye na guri guda na ci gaba da kuka da magiya da alƙawarin ba zan kuma ba. In na kuma yayi duk abin da ya ga dama da ni. Emily, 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 sau nawa na kira sunanki? Sau uku. Emily, kar ki kuma kwatanta abin da kika yi yau. Ke yarinya ce, baki san yadda ake yin rayuwar nan ba. Baki san yadda ake gane mutane ba. Mutunci da masu karamci na gaidan nan ba. A baki kamar ki zuba ba a shara ba. Kin san waye mahaifinmu kuma? Kin san yadda kike a cikin zuciyarsa. Dukkan mu babu mai wannan matsayin a cikinsa. Dan Allah kar ki watsa ƙaunarsa da yadda da ya miki a rayuwa. Dan Allah ki kiyaye. Inda gaske son yake ki ce ni ki ce masa na ce ya zo ya same ni a gidana. Amma bana so na kuma ji ko na kuma gani kin fita da shi. Ba ma shi ba, ko a nan gaba bana son na ga kin fita da saurayi. Kuma me za ku yi? Ku yi a gida ban da waje. Ki focusing akan karatun ki kawai Emily, kin ji ko? Ina kuka na gyaɗa masa kai nake da ƙyar nace na gode Hamma. Insha Allah ba zan baka kunya ba. Ba zan kuma ba. Wannan ma tsotsayi ne wallahi. Shikenan na haƙura, amma ki kula ki shiga gida. A famfon waje na wanke fuskata sosai sannan na shiga ciki. A zuwan alwala na ɗaura saboda bana son kowa ya fuskanci na yi kuka ne, dan tambayoyi ne za a yi min kamar ba gobe. Ni kuma Allah da ya yi ni ban iya ƙarya ba. Kuma me za a yi min in dai ni laifi zan faɗa, bana ƙarya. Shi yasa abu a da can ma yake gaya min duk abin da ake yi in ya dawo in gaya mishi, kuma haka zan zauna in dawo, in ya dawo zan gaya mishi duk abubuwan da aka yi baya nan ɗin. Wallahi my lady, na tsorata, na ɗauka amma zai raba mu. Baki gani ba? A jiya ba duk na rikice, ina fata bai taɓa min lafiyar jikinki ba. Babu abin da ya faru wallahi, kawai ya yi min faɗa ne akan abin da na yi na bi ka har park ba tare da sanin kowa ba. Alhamdulillah, kuma da gaskiyar Hamma mun yi kuskure gaskiya, kuma ba za mu kuma ba insha Allah. Yanzu an jima za mu haɗu? A'a, yau za mu yi tafiya, za mu je Abuja wurin Abu. Wayyo ni bawan Allah, shikenan zan yi kewarki Emily ta. Gaskiya yau na kuma ƙaunar sunan nan. Nawa Emily, ka ji ko yadda ka faɗa shi? Ya yi min daɗi a kunne na. Dariya yi sosai. Ina son ki Emily, dan Allah ki riƙe alƙawari da amana ta. Na san ban kai matsayin da kuke ba. Ni ba kowa ba ne, kuma ni bani da wani abu da zan nuna muku, amma ina nema kuma ina cikin rufin asirin Allah. Zan iya riƙe ki gwargwadon iko na da kuma rufin asiri na. Wallahi ina son ki tun a karon farko da na ganki. Na ji kin gama da ni, tun tafi da imani na. Ban ce miki ba da ƴan ban da ƴan mata ba, amma ki sani ke ɗinta daban ce. Bana son na rasa ki a rayuwata, bana son kuma wani ya shiga tsakaninmu ni da ke. Ire-iren kalmomin da suka ruɗe ni kenan. Na dinga nutsuwa da soyayyar Samir. Ya iya kalamai masu sanya zuciya da rikita duk wadda ake yi wa. Ya san logo na kuma ya iya amfani da shi a lokacin da ya kamata. Yes, kowace mace na son a ce ana santa, kowace mace na burinta ta samu wannan dashin ɗin. Good looking husband wanda ya san abin da yake yi, wanda yake da kulawa ga matarsa. Zan iya cewa wannan soyayyar da caring ɗin su ne suka sa na faɗa tarkon Samir. Su ne suka sa na manta kaina, na zama wawiya. Eh, za a iya amfani da wannan kalmar ta bature a kaina kuma ta zauna daram. Love is blind. Tabbas na makance akan soyayyarsa a wannan lokacin wadda ta kawo ni a inda nake a yanzu. Ni da Samir ba mu daina waya ba, muka raba dare muna yin waya da juna har wasu ɗabi'un suna sun canja. Misali, na koma zaman ɗaki, ban fiye zama a cikin mutane ba, kuma kullum ina ɗaki ba dare ba rana. Kullum waya ta ko amsa kira, har amma sai da taimaka magana wai me nake yi a ɗaki ne? Kullum ina ɗaki, kullum bana yin komai sai waya. Me ne a cikin wayar tawar? Sai na ce mata ba komai, kawai games nake. Sai ta sa min doka kan bayan isha in kashe wayata in kai cikin ɗakinta. Na je na gaya wa Samir, shi kuma ya ce in dinga kiransa a wayar amma muna yin waya da shi ba za ta gane ba. Da wannan muka dinga yin waya da wayar amma a ɓoye ba tare ta sani ba. In na kai mata waya ta ɗaki sai na sala nata na ɗauke ta don waya ba ta dame ta ba daman can, amma ba ta taɓa zargin ina ɗauke mata wayarta ba. Tsawon lokacin da Samir muna tare ba tare da zargin wani abu a gidanmu ba, mun yi ta waya kusan 7 tare da shi, soyayya mafi ƙarfi na wata 7 na daɗa shiga tsakaninmu, ni da shi mun saba sosai. Wani abin in muka je unguwanmu muka haɗu da shi a ɓoye da ke ni ke raka umma unguwa, ko in na ji wani zai fita sai na ce zan iya rakiya. Sau ɗaya ne ma ya zo gidan muka haɗu a bayan layinmu.
Ana shirye-shiryen bikin su da Shukura. Muna ta shiri ba kama hannun yaro. Gidanmu ya fara tara mutane. Yan biki na samun damar yin yadda nake so a wannan bikin. Kullum sai mun haɗu da Samir ba tare da wani ya lura ba, saboda sabgar biki ta pass ɗin dina sai da na bashi komai, sai da na bashi card ɗin. In ana biki ni ina gun Samir, muna yin hira da shi a nesa da kowa a cikin hall ɗin. Ashe an samu wanda ya je ya gaya wa Hammana ina zance a waje. Muna tsaka da hirar mu mai daɗi, muna manta da duniyar ma, muna ta sabgar mu. Kawai sai mara na ji akan fuskata. Kan in dawo daidai aka yi wurgi da ni a ƙasa. Nan da nan hanci na ya soma jini, ban san ma waye min wannan marin ba. Don ubanka waye kai? Me kake nufi da ƙanwar mu? Daman kai ne kake damunta ko? Kai ne kake hana ta abin da ya kamata? Na daɗe ina jiran ranar da zan kama ta da hannuna. Allah ya kawo ka. Haba yayanmu, me yasa zaka daki Emily? Ni zaka daka in ma dukan zaka yi. Za mu dake kan mana don ubanka. Wato kai ne ɗan iska, kai kake hore mata kunne ko? Dama an sha kamun labarin ana ganin ki da wani a mabambantan wurare. Dama ina lura da ke ne. Ina kuma lura take takenki, hatta a bayan layi ana ganin ki da wani. Ke, ki rasa wa zaki kula ma sai wannan? Nan fa wurin biki ya koma filin daga. Kuka kawai nake yi, na rasa me zan yi, ga hanci na da yake jini, gashi an soma dukan Samir ta ko ina, da ƙoƙarin ƙara kanshi da yake yi. Kan ka ce me an yi mishi lilis da duka, ko daga hannun shi baya iya yi. A mota aka saka shi, ni ma a wata motar aka saka ni. Na san gida za a kai ni, amma Samir kuwa fa? Ban sani ba, kuma ban san me za su yi masa ba. Dan daman can su Hamma Junaid na ɗaya daga cikin mugayen gidanmu. Gashi dama ba ma shi da shi, na san yau kam akwai matsala. Ranar na ci duka iya duka saboda kin yin shiru, duk abin da Hamma ya faɗa sai an maida masa, kamar ma zan rama dukan ne. Aiko ya min lilis, kuma gashi in gida ba su dawo ba daga taron biki, a nan ya bar ni a ƙasan tiles a falon ɓangaren su. Ina ta fitar da numfashi da ƙyar. Ban san adadin awannin da na ɗauka a wannan part ɗin ba. Sai dai tsabar galabaita da na yi, ko buɗe ido na bana iya yi. Ko da hannuna ne bana iya ɗagawa. Kaina ya min nauyi sosai. Ido ɗaya ya tare jini, amma duk tunanina ina Samir yake? Ina suka kai min shi? Ba mai bani wannan amsar sai Hamma, ni kuma na san ko me zan yi ba zai gaya min ba. Tuno haka kawai da na yi na fashe da kuka. Sama sama nake jin muryoyin mutane har na soma jin su dab da ni. Wani sanyin dare na ji, at least zan ji yaya Samir ɗin yake, ko da kuwa za su sake duka na ne. Subhanallah, haba Junaid, wannan wani irin hauka ne wannan? Wa ya ce kai mata irin wannan dukan? In abu ya gani yaya za ka yi ne? Are you out of your mind? In ji Hamman Usman. Rashin kunya ta mai. Daga ni yake ƙoƙarin yi, ina kuma narkewa na kankame jikina na ƙi sakinsa. Emily tashi ɗaure. Hamman Usman ya tashe ni muka shiga cikin gida. Hamman Usman, ina Samir? Ina kuka. Ya ce ina kuka kai shi? Kira mamaki rashin sanin akan ma me take magana ya sa shi juyawa. Ya kalli na ce me kenan? Waye Samir kuma? Hamma nan don bata da mutunci soyayya take da wani yaro. An sha gaya min dama ana ganin ta da shi. Yau kuma har bikin su Shuhu ya zo. Suna waje riƙe da hannun junansu, ko kunya ba sa ji suna zubarwa da abu mutunci. Me yasa baka gaya abu ba? Me yasa mu da muke manyan yayanku baka kira muka gaya mana ba? Daman duka mazantaka ne? Da duka ake cin yaƙi kwai? You did rubbish, Junaid. Cikin hukuni ya ce saboda ba ɗakin mu ɗaya ba, shi yasa kake mun faɗa? What? Ya faɗa a tsawace cike da ɓacin ya ɗauke ni ya fita da ni daga ɓat ɗin ga ɓangaren mu. Ya shigar da ni cikin ɗaki na duk da tulin tambayoyin da su Amma suke yi mishi da su Adda Maryam, hankalin yayuna duk a tashe yake sosai da abin da ba su taɓa gani ba ne ba. Zunurai ina tambayar ka waye ya mata haka? Tun da muke neman ta a wurin bikin nan amma ba mu ganta ba. Hankalin mu dama a tashe yake, sai kuma kawo mana ita a ragaranka haka? In ji Amma. Amma ban san takamaiman abin da ya faru ba, kawai dai na san Junaid ne ya yi mata dukan nan da kika gani ya galabatar da ita. Junaid kuma? In ji Adda Maryam. Tabbas Junaid. Eh, saboda me zai mata irin wannan dukan? Wannan ai hauka ne, kuma mai ta mishi ai ba haka ake ɗaukar hukunci ba. Da gidan nan ma waye aka taɓa yi wa irin wannan dukan? Kalli duka kamar an samu jaka ko namiji? In ji Adda Sharifa. Amma dai bata ce komai ba, wayar ta ɗauka ta kira Abu. Abunsu ka zo sashe na dan Allah. Lafiya? Baki ga dare ba sosai? Na dawo a gaje. Akwai matsala ne, ka zo ka ga dukan da Junaid ya yi wa Emily. Duka? Kuma wa Emily? Gani nan ina zuwa, ya kasa kira.
Ba tare da ya ɗauki wani dogon lokaci bai shigo sashen namu. Ko da ya ganni sai da hankalinsa ya tashi, don zuwa sannan ma fuskata ta ƙara kumbura ta yi him. Ina jin muryar Abu na kuma sakin kuka, na dinga kiran sunansa ina miƙa masa hannuna. Ƙarasa ya kusa da ni ya rungume ni a jikinsa yana lallashi na. Kana jin muryarsa ransa ɓace yake sosai, kawai daurewa yake. Usman, me yasa baka kai ta asibiti ba? Abuna ma rasa me zan yi ne. Lokacin sai da na kirawo Dr. Fadalu din ya zo. Call him, Usman. A je a kirawo min Junaid yanzu nan ya same ni a falo na. Saifullah, ya ɗaukar min ita mu je ɓangare na, bana son jama'a su fuskanci halin da muke ciki. Akan me za ka yi ma Emily irin wannan dukan? A bar rashin kunya ta min, kuma kai ma in ka ji abin da ta yi sai ka ce inda ke ta. Umma ta daka mishi tsawa, wace iriyar magana ce wannan kake yi eh? Shirye bai ba da amsa ba. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma like na page na gaba.